أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan ɗakin taro, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na 15 ga watan Jumadal Akhira, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 29 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. A wannan yammaci na Juma'a mai albarka, domin shaida walimar auren amarya Sa'ada, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yammaci na Juma'a mai albarka da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a wannan aure, ya azurta su da dukkanin alkhairin da ake fata ake buri a zamantakewa ta aure, ya kuma kare su daga dukkanin wani abin ƙi, ya azurta su da zuriya tayyiba. Yanda kuma muka haɗu a wannan yammaci mai albarka lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma ya haɗa mu a aljanna maɗaukakiya baki ɗaya. A gurguje, saboda lokaci ya riga da ya ja sosai, yanzu magariba ta yo ƙasa ko saboda yanayi na sanyi. Dama maganar da ya kamata a ce an tattauna a kai, tun da munasaba ce ta aure, bai wuce abin da yake da alaƙa ɗin da aure. Ni kuma amaryar ga ta tsohuwa ce, ban san ko zan ɗan daddaure in gaya mata abubuwa ba ko kuma zan mata rowa dai. Amarya Sa'ada, Allah ya zaɓa miki suna mai daɗi mai ƙunshe da kyakkyawan ma'ana. Kowa yana fatan ya samu sa'ada. Sa'ada farin ciki, kwanciyar hankali, nutsuwa, amintuwa. Duk wani ɗan adam yana fatan ya samu wannan. Kuma wannan yana daga cikin manyan manufofi da Allah Maɗaukakin Sarki ya taskance ya adana a cikin zamantakewar aure. Yanzu Malama Firdaus ta karanta mana faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, domin ku samu sukuni da mata. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa mazaje cewa yana daga cikin ayoyinsa waɗanda suke tabbatar da samuwarsa kuma suke cike da hikimomi na hukunce-hukuncen addini shine Allah ya halatta wa maza daga gare su mataye wanda za su yi zamantakewar aure da su. Saboda me? Litaskunu ilaiha, saboda ku samu sukuni, ku samu aminci, ku samu farin ciki, ku samu kwanciyar hankali. Domin as-sakan, in an ce as-sakan a yaren Larabci, yana ɗaukan ma'anoni kamar haka: wuri da mutum zai zauna domin ya samu amintuwa da kwanciyar hankali, wuri da mutum zai samu nutsuwa da mafaka a gare shi. Shi yasa aka ce wa gida as-sakanu, saboda duk inda mutum ya je ya dawo, a nan yake samun nutsuwa, a nan ne mafakar shi, a nan ne kwanciyar hankalin shi, a nan ne nutsuwar shi, a nan ne hutun shi. Da haka sai mace ta zamanto wa namiji sakan ruhiyan da ma'anawiyan, ma'ana ta dukkan ɓangarori na rayuwa. Mace tana zamanto wa namiji sukuni. A zahiri, namijin da yake da aure da wanda bai da aure, kallon da al'umma ma take musu ba ɗaya ba. Wanda yake da aure yana da wata garkuwa da take a tare da shi, wanda za a yi mishi kallo na ƙarin mutunci da ƙarin daraja da ƙarin ƙima. Sannan kuma a ma'anance, rayuwar shi takan zamanto tana da wani nau'i na tawaya da baya samun inda zai samu wannan cike gurbi sai ta hanyar samun mace halastacciya ta aure. Shi yasa malamai suke cewa lallai akwai hikima mai girman gaske da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya cewa litaskunu ilaiha ɗin nan, wannan kalmar, dan mu gane cewa lallai Allah ya adana wani sirri a gurin mace da za ta iya samarwa da mijinta kwanciyar hankali da nutsuwa da farin ciki a rayuwar aure. To amma inda gizo ke saƙan shine ba kowace mace ke zamantowa ta tabbatar da wannan ma'anar haƙiƙatan ba. Eh, za ta zamanto sakan domin za ta raya gidan da za a ajiye ta. Za ta zamanto sakan, ba za a kalle shi a ce gwauro ba ne ba ko yana zaune bai da mace. Za ta zamanto sakan domin tana zaune a cikin gidan, za ta dafa za a ci, amma bata samar mai da sakanu ma'anawiyan ba, ruhiyan bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Da haka wanda duk ya gane yake so Ma'ana a ɓangaren mace, idan ta gane haƙiƙanin me ake buƙata da gare ta, to sai ya zamanto ta mai da hankali ƙwarai da gaske gurin ƙoƙarin tabbatar da wannan sukuni a gurin mijinta a cikin zamantakewa ta aure. Sukuni ba wai yana nufin lallai sai na samu duk abin da nake so ba, ko sai na sa duk zanin da nake so in sa, ko sai an biya min dukkanin bukatun da nake so a biya min. Shi ɗan adam yana samun farin ciki ne da kwanciyar hankali a rayuwarsa gwargwadon yadda ya samu amintuwa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da shi. Duk wanda ya yarda da abin da Allah ya bashi, sai ya zamanto ya samu kwanciyar hankali. Ta iya yiwuwa a zahiri a ga cewa ga kaza, ga kaza, ga kaza ya rasa, amma saboda zuciyar a cike take da nutsuwa, shi bai ga wannan rashin ba, shi bai ji wannan kuncin ba. Kai kake kallon shi kana ganin ga inda yake ya rasa wasu abubuwa, amma shi bai samu ba, bai ji wannan abin a tare da shi ba. Yanzu da za mu samu ma'aurata guda biyu, mu ce sabbin aure. Na farko sai mu tambaye ta, ya kike zamantakewar aurenki, me zaki ce akan zamantakewar aure? A wallahi ai al'amarin kawai ba a cewa komai, ana dai zaune ne, ba yanda aka iya, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, complain. Sai kuma mu samu wata sai ta ce, eh, alhamdulillah, ai mun gode wa Allah, dama da yau da gobe sai Allah, amma alhamdulillah ana cikin nutsuwa, alhamdulillah mun gode wa Allah, ana iya bakin ƙoƙari. A zahirin gaskiya ta iya yiwuwa wannan wadda ta ce an gode wa Allah ko kuma ta sakaya abin da take ciki, wataƙila ta fi waccan matsaloli da shiga matsi. Amma idan Allah ya bata yarda da abin da take ciki, mu idan da ta faɗi wannan kalma sai mu ga wataƙila waccan ta fi ta shiga damuwa, saboda ita ta ambata ta ce ga abin da nake ciki, ga abin da nake ciki, da bata yadda da abin da Allah ya bata ba, sai ta samu matsala, sai ta ƙara samun damuwa, ta rasa sa'ada a cikin zamantakewar aure. Yayin da kuma wanda ya yadda da abin da Allah ya bashi, to sai ya samu ya zamanto, wanda kuma bai iya yadda da abin da Allah ya bashi, sai ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali sama da wanda yake ko da Allah ya fifita shi akan wannan cikin abubuwan da ake gani na more rayuwa kuma samun kwanciyar hankali. Dan haka dai abin da nake so in ce, lallai mace tana da nauyi a kanta mai girman gaske na ƙoƙarin tabbatar da wannan sukuni da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya cewa namiji yana buƙata ko yana so daga gare ta, yana fatan ya samu. Samar da sa'ada a cikin zamantakewa ta aure ba tana nufin sai na yi komai perfectly 100% ba. Ba tana nufin duk abin da miji yake buƙata komai sai na yi mai ba. Ba tana nufin ni ma sai na samu komai da nake so ba. Ba tana nufin ba zan samu matsala ba, ba za a yi ɓacin rai ba, ba za a yi kaza ba, ba za a samu saɓani ba. A'a. Sai dai tana nufin yadda da abin da Allah ya bani. Sannan kuma idan matsala ta tunkaro ni, in san ya zan yi in tunkare ta. Ina da ƙwarewa, ina da sani na hanyoyin da zan bi, na dabarun da zan bi domin wuce wannan matsaloli ko ƙalubale da za su iya fuskanta ta a cikin rayuwa. Wannan shine mutumin da yake samun sa'ada. Ba wai yana nufin an ce mutum yana kwanciyar hankali ko yana farin ciki shikenan rayuwar shi 100% tana tafiya 100% ba ne, ba zai yiwu ba. Shi yasa wanda yake bibiyar rayuwar gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu darussa da dama waɗanda suke tabbatarwa da ma'aurata samun sa'ada a cikin zamantakewa ta aure. Nesa da muka yi so tari da irin bibiyar sira ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bibiyar yaya magabata na ƙwarai tun daga kan sahabbai har tabi'ai har baya suke gudanar da zamantakewarsu, shine ya sa mu kuma sai muka ƙara yin nesa da samun mafita da nutsuwa a cikin rayuwarmu. Bari mu koma gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ga wasu mabuɗai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci iyalinsa da shi ko su suka mu'amalance shi da shi a cikin zamantakewa har aka samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin auratayyarsu. Mabuɗi na farko na samun sa'ada a cikin zamantakewar aure, soyayya, ƙauna, jin ƙai, tausayin juna. Duk rayuwar auren da babu wannan to akwai damuwa. Shi yasa muka kalli ayar Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce litaskunu ilaiha, sai ya ce me? Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ƙauna da jin ƙai. Idan ya zamanto akwai soyayya a cikin aure, to ana samun sauƙi na abubuwa da dama. Kar kuma mu ce soyayya wai mu ɗauka kaɗai wannan text, wannan waye, kalmomi kawai su ne soyayya. Wannan duk gabanin aure ne suke tasiri. Wani "I love you, I miss you, I wacece, I menene, na kasa bacci, na yi waye, na yi waye", da ƙarya da gaskiya ba su ba ne ba. Soyayya ta haƙiƙa ita ce wadda za a yi ta aikace.
Na'am, bana inkarin waɗannan kalmomin suna da nasu rawar da suke takawa. Amma magana ta gaskiya, haƙiƙanin soyayya tana cikin zamantakewar aure. Idan ya zamanto rayuwar aure babu soyayya a cikinta, to tana zamantowa a bushe. Ma'abocinta ba zai ji wani nishaɗi da kwanciyar hankali a ciki ba. Mu kwatanta misali, mutum ya shiga lambu a lokacin damina wanda ƙasa take a jiƙe, lambun nan cikin ni'ima, furanni sun fito, 'ya'yan itatuwa duk sun yabanya, komai ya yi lif lif lif. Shin za ta zamanto ɗaya da lambun da za a shiga wanda lokacin da yake ba na damuna ba, a bushe, a ƙandashe, wasu ma furannin duk sun ƙone sun bushe? Za a samu nishaɗi iri ɗaya? To kwatankwacin haka soyayya take a cikin gidan aure. Dole ne a same ta in ana so a samu kwanciyar hankali. So tari in an ce soyayya, mu abin da muke kawo kai tsaye kawai ina son ka, kana so na, wanda wannan ba shi kaɗai ba ne ba soyayya. Eh, yana zamantowa tushe, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba da damar a yi aure babu soyayya a ciki ba. Bal ma ya yi ƙoƙarin samar da cewa lallai namiji idan ya samu dama da zai ga wani abu wanda zai sa shi ya samu nutsuwa, wannan matar da zai aura ta soyu a gare shi, to yayi. Ɗaya daga cikin sahabbansa ya zo yana ce mishi ya auri mace ko zai auri mace irin mutanen Madina, ya ce idan ka samu dama ka ga abin da zai ja hankalinka zuwa ga aurenta, to ka yi. Ma'ana ka je ka ganta, ashe ana buƙatar a samu yadda da amintuwa a cikin zukatan juna. Ita ma mace manzo Allah ya ce a tambaye ta cewa tana ra'ayin wannan da ya zo neman aurenta ko ba ta ra'ayi. Duk wannan ya nuna kenan ashe akwai buƙatar a samu soyayya a cikin aure tun gabanin a yi sa. To in an zo an yi aure, inda matsalar take faruwa a yanzu galiban shine komai sai ya tsaya ya cik. Ta kuma soyayya kamar bishiya ce, in ba a mata ban ruwa, ba a mata taki, wani lokaci idan sanyi, menene ake cewa ana yau bishiya na kundumi ko a sassabe gashin abin nan rassanta inda duk ya bushe ya waye, a ciccire a gyaggyara saboda tashi fitowa ta yi lif lif. To haka take. Baka cewa kawai ka shuka ta ka bata baya komai zai ci gaba. Dole a kula da ita, dole a yi tattalinta, dole a yi kaza, dole a yi kaza. Mace ana buƙatar ta nuna wa mijinta soyayya a baki da kuma a aikace. Karki ta kina so, kina so, ki ta text, ya fita aiki kin tura kaza, amma in ya dawo gida ba zai ga soyayya a aikace ba. Dole ya ganta a aikace sannan zai gane. Ɗan adam galibi yakan fi samun tasirantuwa da yadda da abun da idonsa ya gani a gazgace a aikace sama da abin da baki ya faɗa. In dai baki ne, kowa zai iya ɗaga baki ya faɗa abin da yake ƙarya da wanda yake gaskiya, amma aikin to a nan gizo yake saƙa. Ki zamanto mace wadda take mai nuna wa mijinta soyayya gaskiya, za ta taimaka mishi a kai. Abin da yake nan tsira za ta ja hankalin shi a kan shi. Abin da yake na neman yardar Allah za ta nuna mishi. Abin da ya sa a gaba na cin nasarar rayuwa za ta ƙarfafe shi. Wannan ita ce mace. Amma duk matar da kawai rayuwarka daban tawa daban, wannan akwai alamun tana son mijinta? Babu. Dole ki sa shi ya ji a cikin zuciyar shi cewa kin zama shi ya zama ke. Duk abin da yake da alaƙa da rayuwar shi, matuƙar ba wai ya wuce gona da iri ba ne, abin da ya shafi personalities ɗinsa, maybe shi da abokansa ko shi da 'yan uwansa ko shi da kaza. To ki sa shi ya ji a ran shi cewa kina cikin wannan al'amarin da gudunmawarki da tunaninki, kuma duk abin da zaki faɗa ya ji cewa daga zuciyarki wannan abin yake tawa, saboda ya yarda cewa kina son shi kuma kina ƙaunar shi. Sannan ita soyayya abin da take ƙara buƙata ta wata fiska, ba ta buƙatar ɓoyo. Da son kina son mijinki, kina son shi da gaske, ki nuna mishi kina son shi. Baki da inda zaki je ki zazzagar da wannan mashaa'ir ɗin da kike da su a rayuwa a halattacciyar hanya addinance in ba nan ba. So in kin ƙunshe abin da yake a cikin ranki, kin bar shi kin binne, to wa za ki gaya wa? Babu. Shine kaɗai halalinki. Kuma wannan abu da muka samu, wannan zan iya cewa ko tunani da muka samu a cikin al'umma, yana daga cikin abin da yake haifar mana da damuwoyi a cikin zamantakewar aure. Ta iya yiwuwa da dama ba su riska ba. Namiji ji yana jin nauyin ya nuna matar shi yana son ta ko ya gaya mata kalmomi na soyayya, yana ganin kamar ya ci baya, kamar za ta raina shi, kamar kaza, kamar kaza. Ita ma kuma mace a ɓangaren ta haka, sai ka ga an wayi gari yanzu cikin fitintunu da dama da muke fama da su. Shi yana neman inda zai je ya zube wannan atifar tashi, ita ma kuma in Allah Maɗaukakin Sarki bai mata gamon katar ba sai tafi. Gashi na shi sa mata da dama yanzu suna cikin gidaddajin aure amma sun faɗa hanyoyi na ɓata, saboda abu ne na ɗabi'a na ɗan adamtaka da zai yi wahala mutum ko da ya iya ma kansa birki kuma amma ya juri hakan tsawon lokaci. So tun farko A yi ƙoƙarin a yi abin da yake wanda dukkan ma'aurata za su samu nutsuwa a kansa ta ɓangaren abin da yake na fassara soyayya a tsakaninsu da juna. Abu na biyu wanda yake ƙara tabbatar da sa'ada a cikin zamantakewar aure shine bi a sannu, tausayin juna, jin ƙan juna, kyautata wa juna, nuna wa juna cewa eh, ina lallaɓa ki, nuna wa juna, nuna wa mijinki cewa ina lallaɓa ka, ina jin tausayinka. Duk matar da ya zamanto kwata-kwata ba ta da bi a sannu a cikin al'amuran rayuwarta, to za ta samu damuwa. Dole a cikin rayuwa sai an sa bi a sannu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Nana Aisha radiyallahu anha, bin al'amura a sannu-sannu ba su taɓa zamantowa a cikin wani al'amari ba face sun ƙawata shi. Sannan kuma ba a taɓa tsame bi a sannu a cikin al'amura ba face wannan al'amarin ya munana. Kar ki zamo mai gaggawa, kar ki zamo mai, me ake cewa, ci da zuci. Komai kike so ke yanzu yanzu za a miki. In buƙata ke da ita a wurin miji, sai an miki yanzu yanzu. In menene, duk abin da kika sako kawai ke so kike kun fa yakun. To namiji kuma ba zai ɗauki wannan ɗabi'ar ba. Namiji yakan zamanto bawa a gurin macen da take tana da siyasa a cikin al'amuranta, tana da bin sa a sannu, tana da manufa, tana da buƙata, za ta iya ɗaukan tsawon lokaci tana yi wa bukatan nan tata shimfiɗa kafin ta bijirar da ita. Tana da haƙuri da juriya da za ta jura in an ce mata ki jira. To wannan da ta yi wannan haƙurin nan sai ta samu abu da dama da wacce wanda take nuna ita a cikin gaggawa za a yi mata, domin ɗabi'an namiji ba ta ɗaukar kawai a ce mishi wai yi bari, yi bari. Ɗabi'an namiji ba ta ɗaukar wannan. In kin ga ya anshi wannan, to daga wanda ya san ta kowace fuska ya fi shi ne, ba yanda ya iya. Ke kuma dama baki fi shi ba, a ƙarƙashin shi kike, domin yana da ƙiwama a kanki. Da haka mata a matsayinta na macen aure wadda take so ta tabbatar da sa'ada a cikin zamantakewar aurenta, to lallai ta yi ƙoƙari ta zamanto mai bi a sannu ce a cikin al'amuran zamantakewarta da mijinta. Ita take nema ko kuma wasu hidindimu ne za ta yi na gida, ta zamanto mai lura, mai sanya al'amura kowane abu a cikin gurbinsa, mai yin abu cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin risilama. Kar ki zamanto 'yar hayaniya, 'yar fauda. Mijinki in ya shigo gida, ca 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 ca, kin yi can hayaniya ki aha. Komai ana so ya zamanto kina bin al'amura a sannu sannu da dabara da lura har ki kai ga abin da kike so a kai, ko kuma ki samu abin da kike so ki samu. Domin galibi matsayi da mata suke so su samu a gurin mazaje na kwanciyar hankali, na nutsuwa, na samun yin zarra a gurin miji, mu fa gane ba abu ne ba da yake samuwa a lokaci guda cikin ƙanƙanin lokaci. Dole sai kin bi a sannu. In baki da haƙuri, ba za ki cimma nasara ba. Namiji akan samu kanshi ne tsawon shekaru, tsawon lokaci, ba wai lokaci guda ba ne ba. Kamar wani gini ne za ki yi ma wa kanki, a hankali, a hankali, a hankali kina yi har sai a samu ki kai ga abin da ake so a kai. Amma duk ya zamana cewa baki da bi a sannu, baki da haƙuri, baki da juriya, to ba za ki samu wannan matsayi da kike so ko kike mafarkin ki samu a gurin miji ba. Yanzu kowace mace kin wannan ta magana akan miji, wallahi tana so ta ga ta yi fice a gurin miji, tana so ta ga ta mallaki miji, tana so ta ga mijinta ya samu nutsuwa da ita, amma muna da gajan haƙuri. To da haka abin da dai nake so in ce a dunkule shine lallai mu sanya bi a sannu a cikin al'amuranmu da mazajenmu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, lallai bi a sannu yana cikin manyan abubuwa da suke ƙawata al'amura. Abu na uku wanda yake zai tabbatar da sa'ada a cikin zamantakewa ta aure shine at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Ku zamanto masu taimakekeniya ga juna akan abin da yake neman yardar Allah ne, akan abin da yake da'a ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. So tari ma'aurata akan samu wannan, miji yana wani guri, mata tana wani guri, ba wani abun da yake sunan shi taimakawa juna akan neman yardar Allah. Ba wani abu da yake wai sunan shi na damu da in ga ɗan uwana ya aikata alkhairi ko in ga ɗan uwana ya yi abin da ya dace. Kawai miji yana can uzurinsa, mata ma tana uzurinta. Ya fita kasuwa, halal yayi a kasuwa, haram yayi a nema, bai shafe ta ba, ita dai kawai a kawo a ajiye. Shi ma in ya dawo, ta yi sallah, ba ta yi sallah ba, ta sa yara sun yi sallah, ba ta sa su ba, bai dame ta ba. Yana zumunci da 'yan uwansa, yana musu alkhairi, yana yin abin da ya kamata, bai dame ta ba. Shi ma me take yi, ta je gurin ta ƙawayenta da take mu'amala da su na kirki ne ko na banza ne, bai dame ta ba. Irin wannan rayuwa ba za a samu farin ciki a ciki ba. Rayuwar aure tana zamantowa ne kai ka ce wasu mutane ne guda biyu aka haɗa su aka ce ku cicciɓi junanku zuwa aljanna.
Duk rayuwar auren da ta zamo akan wannan sifar, to za a samu nutsuwa a ciki. Kowa ya damu da ci gaban kowa, kowa ya damu da cewa wane ka kyautata alaƙarka da Allah Maɗaukakin Sarki. Amma in ya zamo kowa yana nashi guri, to za a zamanto damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga magidanci wanda yake ya tashi zai yi sallar dare, sai ya tashi iyalinsa ya ce, "Tashi mu yi sallah." Idan ta ƙi, ya yayyafa mata ruwa a fuskar ta, ya ce, "Tashi mu nemi yardar Allah tare." Sannan kuma ya yi irin wannan addu'a ga mace da ta aikata irin wannan ita ma a mijinta. Ashe me ake so? Ku nema tare, ku nemi yardar Allah tare. In babu wannan ta'awun ɗin a tsakaninku, to kowa zai zamanto yana nasa guri. Farin ciki da kwanciyar hankalin da kuke tunanin za ku samu, ba za ku samu ba. Domin Allah Maɗaukakin Sarki shine mai haɗa zukata, shine mai sanya ƙauna a cikin zukata, shine mai amintar da zukata. Idan ya zamanto gidanku cike yake da saɓon Allah, cike yake da rashin bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bakku da kawunanku, sai ku rasa inda za ku sa kanku, ku kasa samun nutsuwa. Amma duk yanda aka yi ana neman yardar Allah tare, ana cicciɓa juna tare, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ku akan samun abubuwa da dama wanda watakila ma zukatanku ba su kawo cewa bari mu zauna mu yi roƙo ko mu yi addu'a akan wannan ba, amma sai Allah ya isar muku, ya iyar muku saboda kun aikata na ƙwarai. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce duk wanda ya aikata kyakkyawa, namiji ne ko mace, yana mai imani da Allah Maɗaukakin Sarki, to za a rayar da shi rayuwa mai daɗi. Ashe dukkanin wata rayuwa mai daɗi tana a cikin me? Bin Allah Maɗaukakin Sarki, kiyaye dokokin Allah, bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taimakon juna akan wannan, to yana cikin abin da zai sa ma'aurata su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Daga cikin hanyoyi na samun sa'ada a rayuwar aure shine dole ma'aurata su koya ma wa kansu ko su ɗora kansu akan tarbiyya ta kawaici da ɗauke kai, ba wa juna uzuri, yafiya, a yi ki kamar baki gani an yi ba. Duk matar da bata samu wannan sinadarin ba a rayuwar aure, to za ta wahala, za kuma ta wahalar, za ta wahala, za ta wahalar, za ta wahalar da kanta dan ba ta samu sukuni ba. Komai aka yi ke sai kin ce an miki mistake, an miki ba daidai ba, an miki kaza, an gutsire, an kubce miki, an yi, dole a gaji da ki. Sannan kin wahalar, shi ma kullum kin sa shi a zilla, kullum a tunanin me ya miki daidai, me ya miki ba daidai ba, yanzu za ta ce kaza, kullum yana ɗarɗar. Wata matar dan jalala, mijinta ko fita yayi ƙofar gida ya amsa waya ya dawo, sai ta ce da wa kake, me aka yi, ya aka yi? Kin hana kanki sukuni, kin hana shi sukuni. Shikenan sai ya gaji da ke, ya ƙosa da ke. Wannan musiba da mata muka ɗora kanmu akan sha'anin wayar mazaje, in ba mu sassauta wa kanmu wala ba mu zauna lafiya ba. Mu ba mu nutsu ba, su ma ba su nutsu da mu ba. Ya ukhti, rayyihi nafsiki, ki sama wa kanki lafiya, ki ɗauke wa kanki nauye-nauyen da Allah bai ɗora miki ba. Ba wani wanda ya ce dole sai kin san me mijinki yake yi 100%, sai kin san da wa yake mu'amala, da wa yake alaƙa. Ba inda aka ce miki haka a addini. Haka ki sama wa kanki lafiya, ke ki yi mu'amala da abin da yake na zahiri. Abin da kuma yake ya ɓuya, dama wannan ba ke ce mas'ula a kan shi ba. Ɗan adam ne shi mai hankali da alƙalami yake kansa, kuma ya san fari ya san baƙi. In kin ga wani abu wanda yake na ba daidai ba, to abin da ake so a cikin zamantakewar aure shine ba komai ne idan an yi kake yin magana a kansa ba. Ba komai ya cancanci a yi magana, a nuna ɓacin rai, a zauna ana musayan yawu, a yi fushi, a yi waye a kansa ba, ba komai ba. Akwai abubuwa da dama da in kin gani an yi, ɗauke kai ake yi. Wani lokacin wasu abubuwan sai sun taru dalilin magana ko wani abu mai girma ya faru, to sai a ce an yi kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Amma duk ban yi magana ba saboda bana son mu yawaita samun saɓani a tsakanina da kai, a yi ƙoƙari a gyara kaza. Ke ma kuma daga ɓangaren ki za a iya haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da a farkon suratul Tahrim da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ita, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum, har zuwa ƙarshen ayoyi. Irin abin da ke iya faruwa a cikin zamantakewa ya faru a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya aza mana madubi da za mu koyi abubuwa da dama. Ya yi magana tsakanin shi da wa? Da iyalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan saɓani ya gifta na wannan abu da ya zo ya faru a lokacin, matansa su guda biyu suka haɗe kai, da Nana Hafsa da Nana Aisha. Aka yi team, mun san mata duk inda ake dai hakan nan dai ake, hakan nan ake. Su biyu Manzo Allah in ya shiga can ɗakin, mun ga yana ɗan daɗewa, ko me yake faruwa ne a ɗakin nan? Mu ba ma kanmu assignment sai mun gano me yake ɗauke mai hankali a wannan ɗakin idan ya shiga. Da haka sai suka yi haɗa hila a tsakaninsu. Idan manzo Allah ya shigo ɗakin ki, ki ce kina jin ƙanshin maghafir a tare da shi, ko mu ce bashi, saboda ba ƙanshi ne da shi ba, wani abu ne da Larabawa suke sawa a cikin abin sha, yana da daɗi a baki, amma kuma idan mutum ya sha shi haka ya matso, za ka ɗan riƙa jin alamun haka rashin daɗi da yake da shi. Da haka manzo Allah ya shiga ɗakin Nana Aisha, ce ina jin ƙanshin maghafir a tare da kai. Ya shiga ɗakin Nana Hafsa, ita ma ta ce ina jin ƙanshin maghafir. Sai ce to ba zan ƙara sha ba daga yau, ba abin da na sha asal ce dama na sha a ɗakin wanci, inda kuma ga abin da kuke ji. Saboda tsananin tsaftar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai so a ji abin da yake mara daɗi a tare da shi, sai ce to ba zai ƙara sha ba. Sai Allah ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa zaka haramta wa ka ɗaukakin sarki ya halatta maka? Zaka biyo son zuciyar matanka da suka zo da shi? To Allah madaukakin sarki mai gafara ne. Mahallin shahidin da nake so in gaya mana, wa id asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani sirri da ɗaya daga cikin matan shi, wanda wannan wani abu ne na tattauna da ke da ke nake magana, to bai kamata kuma a ce ta fitar da shi ko ta isar da shi ga wani ba. Allah madaukakin sarki sai ya sanar da shi cewa ta fidda wannan magana. Sai Allah ya ce falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Lokacin da Allah ya sanar da shi cewa ga fa abin da kuka tattauna da wance ta fidda shi, manzo Allah da ya kira ta su yi magana, sai fa'arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, sai ya sanar da ita wani sashi na wannan labarin, kin yi kaza, kin yi kaza. Wa a'rada an ba'd, sai ya kuma ɗauke kai akan wani ɓangare na labarin. Wannan shine mahallin shahidin da nake so in buga mana. Manzo Allah bai zo ya mata tsiye from A to Z, kin yi, kin yi, kin yi, kin yi, kin yi ba, sai ya faɗi wani, sai ya ɗauke kai akan wani. Wannan shine cikakken abin da ya kamata a ce ma'aurata sun sanya a cikin zamantakewar su. Ba komai da komai ke A to Z sai kin yi wa miji mita a kansa. Ana samun nutsuwa da kwanciyar hankali gwargwadon yadda za a yi wa juna kara, a yi kawaici, a ɗauke kai akan wasu al'amura waɗanda suke faruwa marasa daɗi ne yau da gobe. Gida da ake samun sa'ada a zamantakewa ta aure, gida ne wanda yake akwai tattaunawa a tsakanin ma'aurata, akwai fahimtar juna. Idan al'amari ya faru na rashin daɗi, zama ake a baje shi a fefe domin a fahimci juna. Idan abun farin ciki ya faru, zama ake a yi sharing ɗin wannan abin a juna. In kin ga wani abu wanda kike shakka kuma kike gudun kar ya zauna a ranki ya zamanto muku damuwa, sai a yi ƙoƙarin a fayyace wa juna, ga abin da nake gani, a ga abin da yake faruwa, a yi miki bayani domin a fuskanci juna. Duk gidan da ya zamanto babu kyakkyawan tawasul tsakanin miji da mata, to ba a samun abin da ake so a samu. Saboda dole ɗan adam yana buƙatar abokin magana. To za ki tafi ki nemi wasu a waje, shi ma zai tafi ya nemi abokan magana a waje. Kuma in dai abin da yake da alaƙa da zaman auren ku ne, to ku biyun nan ba wanda zai muku magani sama da ku biyu ɗin. Duk wanda zai faɗa daga waje yake shawara zai bayar ya ce ki yi kaza, ki yi kaza, ta iya yiwuwa abin da za ki ma in kika zo kika ya ƙara dama lissafin. Amma in ana samun tawasul, ana samun hiwar da tattaunawa a juna, to za a fahimci juna sosai. Shi yasa wannan tsarin na rashin yin hira da wasu mazajen suke yi da mata ba abu ba ne ba mai kyau. Abu ne wanda yake nesanta ma'aurata da junansu, abu ne wanda yake taka rawa muhimmiya gurin rashin samar da fahimtar juna a tsakanin ma'aurata. Abu ne wanda yake sa mutum ya ɗora abubuwa da yake gani yau da gobe akan wani mizani na fassare-fassare a cikin zuciyarsa. Saboda da abin da aka yi, ke baki da damar da za ku tattauna da juna, to sai ki ta binne shi a ranki, kina ta ɗorawa, kina ta fassara, shi ma yana nashi fassara, ke ma kina taki fassara, shedan kuma yana nashi aikin. Shikenan sai ya ƙawata muku wasu abubuwa wanda ba su da asali, ba su da wujudi. So tari in aure ya zamanto ana fahimtar juna, ana yi wa juna magana, ana fitar da abin da yake cikin zuciya, ana tattaunawa, wallahi za ka ga ma'auratan kai ka ce abokai ne, ke ka ce ƙawaye ne, saboda zuciyarsu a wanke take da juna. Da haka in an gane, waɗannan ma'auratan da suka gane su sanya tsari na tattaunawa a tsakaninsu, to za su samu sauƙi na matsaloli da dama a cikin zamantakewar aure. Ba za su riƙa samun ƙulli da damuwa a cikin zukatansu ba. Amma duk auren da yake a ƙunshe a kimshe, to lallai dole shaiɗan ya samu dama da kafar da zai yi ayyukansa a ciki. Haƙuri mabuɗin samun farin cikin rayuwa. Dole ɗan adam sai ya yi haƙuri.
In baka yi haƙuri a cikin rayuwa ba, to ba za ka samu abin da kake so ba a dukkanin ma rayuwa ga baki ɗaya, to ballantana zamantakewar aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure a gurin mace hanya ce ta neman aljanna, ita kuma aljanna ba a samun ta da sauƙi. Da haka sai kin yi haƙuri, sai kin kau da kai. In baki zamanto mai haƙuri mai juriya ba, ba za ki samu abin da kike so ba a cikin rayuwar aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa da bayinsa waɗanda suke masu haƙuri lada da tagomashi na alkhairi daban-daban daban. Kuma yana daga cikin manyan babukan da ɗan adam yake tabbatar da cewa yana da sifa ko yana da hali na haƙuri shine zamantakewar aure, domin yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Yau wani abun zai faru da in mutum bai kai zuciyar shi nesa ba ma, sai ya ji kamar rayuwar gaba ɗaya ta kimshe, ta kulle, ba za a samu mafita ba. Amma aka yi haƙuri aka jure, sai abin ya wuce kamar ba a yi shi ba. Dole sai an yi haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayinsa muminai wasici da cewa su yi haƙuri. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku yi da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki, ku yi da'a ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, wala tanaza'u fatafshalu, kada ku rarrabu, kada kawunan ku ya zamanto a rarrabe, ke kina can shi yana can, wa tadhhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya ragu, saboda me? Ba ku tallafi juna kun taimaki juna ba. Sai Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Malamai suka ce a nan gurin haƙuri da Allah Maɗaukakin Sarki wasici da shi ya nuna cewa idan aka yi haƙuri to za a samu akasin waɗancan abubuwa wanda suka gabata na cewa za a samu fashal, za a samu feluwa a cikin zamantakewa, sannan kuma za a samu raguwar haiba da samun tamasuk, ma'ana samun jibintar labarin juna duk zai ragu. Amma aka yi haƙuri fa, inna Allah ma'as sabirin, Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da bayinsa waɗanda suke masu haƙuri. A mabuɗi na biyun ƙarshe da zan faɗa a cikin samun sa'ada a cikin zamantakewar aure shine karki yadda gidanki ya zamanto daskararren gida. San daskararren gida? Gidan da ba raha, ba sakin fuska, ba kwanciyar hankali, ba ɗebewa juna kewa, wannan sunan shi daskararren gida. Kun san abun yana daskara baya motsi ko? Kullum ke kenan kamar fuskar shanu, ba fara'a. Shi ma daga ya shigo gida ran shi a haɗe, ba hira, ba ɗebewa juna kewa, ba samun farin ciki a wannan gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake yafi kowa matsayi, yafi kowa daraja da kima, amma idan ya shiga gidan shi ya yake da iyalinsa? Hira da raha da tattaunawa a tsakani da zama a yi hira. Kusa hadisin Ummu Zar'in da ake faɗa ko hadisin da Nana Aisha radiyallahu anha ta zauna take ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari cewa wasu mata guda 11 sun zauna suna ba ma wa junan su labari a tsakanin su, kowace tana kawo ɗabi'un mijinta da halayenta, tana cewa ni mijina kaza, ni mijina kaza. Duk wanda ta san hadisi, wanda bata sani ba ta koma ta duba a cikin Sahih Bukhari tsayin da hadisin yake da shi. Manzo Allah ya zauna yana sauraron Nana Aisha tana ta ba da labari yana jinta. Gidan tattaunawa, gidan raha. Nana Aisha ta ce sun yi tsere ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ta yi jiki ta wuce shi. Daga baya ta ran ce zo mu tsere. Kai tsere ta wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta saboda ta yi jiki ta yi kiba, ya ce shikenan mun yi 1-1. Wannan menene? Raha ce. An zo ana wasa, mutanen Habasha sun zo suna wasa da mashi da kibau da ake yi na irin abubuwa na al'ada lokacin da dalilin bikin sallah. Nana Aisha radiyallahu anha ta zo take leƙe tana so ta kalla, manzo Allah ya juyo kalle ta ce za ki kalla ne? Ta ce zo ki kalla. Manzo Allah ya karkato da kafaɗar sannan Aisha ta aje haɓarta akan kafaɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana kallon wannan abin da ake na ɗeba kewa. Bai hana ta ba, ya ce baki da haƙƙin ki gani ko ba za ki gani ba, ko ke ba kya buƙatar abin da zai faranta miki rai. In yayi da tai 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 ya juya ce mata ya ishe ki, ta ce a'a, ci gaba da kallo. Ya ishe ki, ta ce abin ya ishe ni, kawai na ki in matsa ne saboda so nake sauran mata su fito su gani gani a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya min ya kare ni ina kallo. Raha. Duk gidan da babu raha da wasa a ciki da ɗebe wa juna kewa, ba za a samu abin da ake so a samu na farin ciki ba. Don haka amarya da sauran duka matayen aure da suke nan da 'yan muna fata ma ga sunan duk sun cika tebur guda, Allah ya kawo muku mazaje na ƙwarai. Rayuwar aure ana samun farin ciki a ciki gwargwadon yadda aka raya gidan nan da ɗebe wa juna kewa. Da Allah a samu wani wasa, wani kalma na ɗeba kewa, wata kalma ta raha, wata mai kuma a aza ta a gurbin da ta kamata. Wani namijin kowa in ke karanci ɗabi'a mijinki shikenan. Wani namijin bai so ki mai wasa a gaban wani sai ke da shi, shikenan tayyib, ke da shi ɗin ku yi.
Wani ko a gaban mutane ne ya shigo zai zolaye ki, zai tsokane ki. Wani sai a gaban su wane, wani a gaban 'yan uwan shi ne baya so, in a gaban 'yan uwanki ne zai yi, wani ko a gaban waye kawai kowa ma ya san mai raha ne. In kika karanci ɗabi'ar mijinki shikenan sai ki aza ta a haka. Amma lallai gidan da babu raha da ɗebe wa juna kewa na abin da ya shafi tsokana ko zolaya ko sanya wa juna farin ciki, ba za a samu sa'ada a cikin wannan zamantakewa ta aure ba. Abu na lokaci ko abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi domin dai samun sa'ada a cikin zamantakewa ta aure shine ma'aurata su yi ƙoƙari su ba mawa abin da ya shafi sauke hakki na auratayya muhimmanci a cikin zamantakewarsu. So tari in an zo ana magana akan abin da ya shafi sauke wa namiji hakki na zamantakewar aure, mukan taƙaice tunaninmu akan wasu abubuwa waɗanda suke ƙididdigaggu, wanda kuma babi ne wanda yake mai faɗin gaske. Kowace mace ya kamata a ce idan har da gaske take yi zaman aure za ta yi da gaske kuma tana so ta samo wa mijinta wannan sakan ɗin, to ta sa lura daga lokacin da aka ce an fara zamantakewar aure, to lura ake yi da namiji. A gane me yake so, me yake ɗaukan hankalinsa, me yake burge shi, me yake sa shi ya samu nutsuwa, me idan ana so a kai shi ƙololuwar farin ciki za a kai shi. Ba kawai don kin ji wata ta yi wani abu ke ma sai ki ɗauka ki ce ni ma zan yi wa mijina kaza. In wata ta ce mijinta yana so ta sa ƙananan kaya, ke ma kawai sai ki kama sawa. In wata ta ce mijinta yana son fitted gown, ni ma sai in kama sa fitted gown. Ba haka ba. Rayuwar aure ba haka take ba. Tsayawa ake yi da gaske, namiji karantar shi ake yi. Abin da ya burge wani bai zamo lallai shi zai burge wani ba. Da haka dai ni Allah bai sa ina da ƙwarewa a ba da bayani a irin wannan ɓangaren ba, amma dai abin da nake so in ce shine lallai mace mai dabara kuma da take so ta tabbatarwa da miji samun wannan sakanu ɗin, samun wannan nutsuwar na litaskunu ilaiha, ta bashi sa'ada a cikin zamantakewar aure, to lallai sai ta kula da ɓangaren abin da ya shafi sauke hakki na auratayya da sanin me miji yake so, me baya so, wani lokaci yake son kaza, wani lokaci bai son kaza, me abin da za a ɗaukan mishi hankali, me abin da zai iya samu za a mishi a samar mishi da nutsuwa. To wannan ita ce za ta samu lallai ta samarwa da mijinta farin ciki a cikin zamantakewar su, wanda wannan farin ciki da zai samu da ita shine abin da ake sa ran cewa shi ma zai zamanto mishi wani abu da zai iza shi ya yi ƙoƙarin ya zamanto mai faranta mata, sai rayuwar auren nasu ta zamanto cikin kwanciyar hankali da farin ciki baki ɗaya. Yanayi na lokaci ba zai ba da dama in ci gaba da kawo misali abubuwa waɗanda suke tabbatar da sa'ada a cikin zamantakewa ta aure ba, tun da dama ba mu fara da wuri ba. Sai dai ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da na faɗa ɗin nan kaɗan, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya amfane mu baki ɗaya da ni da ku, ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta min ya kuma nusar da mu wannan kuskure. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.